Idi ita ma ta saba wa sallar nafila ta yau da kullum. In aka zo, raka'a biyu dai ake yi. Raka'a biyun nan da ake yi, kabbara farko da za ka yi, za ka ɗaga hannu, amma sauran kabbarbari ba a ɗaga hannu. Jama'a su kiyaye wannan. Kabbarbari saura da za ka yi a cikin sallar Idi ba a ɗaga hannu, kuma kabbara bakwai ake banda kabbara farko. Allahu akbar ta farko kenan, sai kai Allahu akbar in liman yayi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har sai an yi bakwai. Babu wata addu'a da ake tsakanin wannan kabbara zuwa wannan, kuma ba za ka sake ɗaga hannu ba. Haka sallar jana'iza ma. Wannan ainihin kabbarbarin aka gama, sai a karanta Fatiha da sura ta Alkur'ani gwargwadon wadda ta sauƙaƙa, ko Sabbih isma rabbikal a'la ko makamantan haka. Ina fatan mun gane wannan. A kabbara ta raka'a ta biyun aka tashi, kabbara ɗagowa ba za a ƙirga da ita ba, za a yi kabbarbari guda biyar a nan kuma. Liman ya yi Allahu akbar, kai ma sai kai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ainihin ayi wannan. Mu kiyaye, har mata haka za su yadda namiji yake yi. In liman yana Allahu akbar, haka ma mata za su yi Allahu akbar, dan sunna ta ce mata ma su fita sallar Idi. Annabi ya ce matan aure da 'yan mata berori da manya. Suwaye berori? 'Yan ƙanana haka, 'yan shekara 10, 'yan shekara 12, 'yan shekara 8. Su dai ba 'yan ƙananan yara ba, su kuma ba su kai manya ba. To Annabi ya ce duk su fita. Aka ce har mai haila? Ya ce har mai jinin haila. Amma mai jinin haila in ta je ta zauna a masallacin, aka zo za a yi sallah, sai ta fita daga masallacin Idi ta koma gefe guda. In aka idar da sallah, sai ta dawo cikin ainihin masallaci, sai a zauna saboda su ji wa'azin da liman zai yi tare da kabarbari da liman zai yi, su ma su rinka amsawa. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To sai dai ya kamata a nan ina yi wa mata wani tambihi. Galibi musamman ranar sallah, sunna ta ce a tafi sallar Idi. To amma me yiwa in kuka tafi gaba ɗayan ku, barayi za su shigo gidan kuma. To kaga sai a raba: babbar sallah wance ta je, wance ta zauna; ƙaramar sallah wance ta je, wance ta zauna, don maslaha. Dan ba haka ban kuka fita, kafin ku daɗi sun kwashe muku kwanuka. Allah ya kiyaye. To saboda haka wannan ita ce sallar Idi a taƙaice ya jama'a. Sallar roƙon ruwa, idan ana matsalar roƙon ruwa, tana da ƙa'ida. Ƙa'idan nan ita ce idan kafirai za su fita yau roƙon ruwa, kuma ku fita a wannan rana ko ba ku shirya ba. Mu kiyaye, kamar yadda kuke zaune a nan garin Warri, sai ana rashin ruwa, sai kafiran garin nan suka ce yau za su yi addu'o'i, yau Lahadi za su yi addu'o'i a coci, Allah ya kawo ruwa. To kuma musulmi a wannan ranar shari'ar Musulunci ta ce lallai ku fita. Sirrin haka shine kada yau Lahadi kafirai su yi a churches nasu, ranar Juma'a ko kuma ku je ku yi. Sai ku yi ran Juma'a ba a yi ruwa ba, ranar Lahadi su yi sai a yi ruwa. Sai mutane su ce, "Aha, kun ga gaskiya ko kafiran nan sun fi gaskiya ba." Ka san wani wawa wawa ne haka. To tsoron haka aka ce kar ku sake su riga ku ko ku riga su, sai dai a yi rana ɗaya. Ko mun fahimci sirrin? Idan aka zo sallar roƙon ruwa ana yin raka'a biyu ne. Raka'a biyu da ake kamar sallar nafila wadda aka saba, sai dai ita ba a zuwa sallar roƙon ruwa da riga mai kyau. Ba wai an ce lallai ka tafi da mayafi ba, a'a, ba a zuwa da riga ta gayu. So ake ka samu wata riga ka nan ya huje, nan ya tsage, sai ka sa haka sai ka tafi da ita. Misali, nan an dan share miya, nan an share wa wani yaro datti, haka haka gaje gaje haka rigar. Ana tafiya cikin tawali'u ne, wai mu nuna wa Allah talauci ya same mu, bala'i ya same mu. Amma in ka sa doguwar riga, ka fesa turare, ka kawo tabarau ka saka, a kuna cikin wadata kenan, ba matsala. Mun fahimci wannan da kyau? Saboda haka ana tafiya ne cikin tufafin kaskanci. Ina fatan mun gane, cikin tufafin kaskanci ake tafiya. Sannan ba a tafiya ana kabbara ko wani zikiri, za a tafi ne a cikin ainihin natsuwa, a hankali. In aka je aka yi sallah raka'a biyu aka idar, liman zai tashi zai khutuba. In ya khutuba ɗin nan, zai kwadaitar da mutane game da abin da ya shafi ainihin saɓon Allah da suke da kuma ainihin zunubansu su tuba. To idan liman ya gama, mu kiyaye, Zai juyo haka, zai kalli gabas. Ba wai ba sallah ba ce, an gama sallah, an gama huɗu ba, an gama wa'azi, amma za a yi addu'a ne. To liman zai roƙon Allah, za a ɗaga hannu. To ita sallar roƙon ruwa ba a ɗaga hannu wajen addu'a yadda aka saba haka, ka ɗaga iya ƙirjinka haka. A'a, ana ɗagawa ne sama haka, sannan kuma a kifo hannun haka. Ku kiyaye, ba haka ainihin ake roƙon Allah game da, a'a, haka ake yi, sai a kifo tafukan hannayen ƙasa. Ko mun gane? Sai a ainihin roƙi Allah Maɗaukakin sarki cewa Allah Maɗaukakin sarki ya juya mana kamar yadda muka juya. Da mun saba addu'a haka, to yau muka juya haka, to muna roƙon Allah ya juya mana. Na ɗaya kenan. In mayafi ka je da shi, ana so ka canza mayafin naka ya zama upside down, ko kuma dama ta dawo hagu. Wato kuna tafa'ul kenan, kuna neman kamar yadda kuka canza haka, Allah ya canza halin da ake ciki. Ko mun gane? In aka gama wannan sai kowa ya taho gida kuma a yawaita sadaka, roƙon Allah, istighfari, abin da ake kenan. A taƙaice jama'a, wannan su ne kaɗan daga bayanai akan siffofin waɗannan salloli. Ya rage salloli da muka saba yi yau da kullum. Aka ce annabi in ya tashi sallah yana cewa Allahu akbar. Mutane su kiyaye, ba a jan kalma, ba a cewa Allahu akbar, a'a, Allahu akbar. To annabi yana da matakai uku da yake yi. Waɗannan matakai uku ga su. Wajen ɗaga hannu, ko dai annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsaye haka. Da farko tukuna mu duba yadda annabi yake aje kafar shi a sallah haka, suna fuskanta alƙibla ne. Annabi baya aje kafafuwan shi haka, wannan ta kalli gabas maso kudu, wannan gabas maso arewa haka, kamar zai zama gola. A to gola ne yake haka manan zai tara ƙwallo, ba sai haka ba dan kar ta samu osi ta wuce koko. A to annabi ba haka, a haka annabi yake, yana miƙe su ne straight forward, suna kallon gaba. Haka hadisi ya ce. Don haka haka ake. Don haka kun ga in aka yi haka yanzu, in aka zo haɗa sahu ba matsala ke. Amma in aka yi haka, in aka zo haɗa sahu sai ku ga an samu dama haka mutum kamar gwami. Don haka haka ake yi, a miƙe waɗannan ƙafafu su haka. A nan zan faɗakar da mata. Da ana cewa mata in sun zo sallah su haɗa ƙafa haka. To malaman hadisi kun san su suna bincike. Malaman hadisi suka ce sun bincika sun gane hadisin da ya ce ai haka ba daidai ba ne, hadisin ba mai kyau ba ne, yana da matsala. Don haka sai suka ce da namiji da mace in suka zo sallah za su buɗe ƙafarsu. Wasu suka ce wai ai an ce mace ta haɗa ƙafarta ne don kada wani abu ya zubo a farjinta. Sai malaman hadisi suka ce ai ko ta haɗe ɗin, in dai wani abu zai zubo a farjinta zai zubo, domin haɗe wannan da te bai ɓame ainihin al'aurarta ba. Don haka da mace da namiji za su buɗe. To wasu na yin kuskure, suna ainihin buɗe ƙafarsu haka, sai ga wani ya zo diye haka ya ci mutum ɗaya da rabi a sahu. A ba haka ake ba. Wato sallah abu a natsa ake yi, yadda ka san tsayuwar soja. Soja in ya tsaya kaga yana motsi, to haka ake natsuwa. Ƙafafuwanka su fuskanci alƙibla haka, mu kiyaye. In ƙafafuwanka suka fuskanci alƙibla, to sai hannaye. Hannaye kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaga su, su ma suna fuskanta alƙibla. Ba yadda ainihin wasu suke yi baka ga mutum yana haka, yana ɗagowa haka. A'a, wannan haka da za ga mutane na, a'a, kuskure. Haka kawai straight, sai annabi ya miƙe yatsun. Dubi yadda ake miƙe su haka. Ba za su zaka in ka to wa kake da kuwa? Allah ne a gaban ka ba. Ya kamata mutane su kiyaye kan mutum ka ga yayi wani haka, a'a, Allah fa a gaban ka. Saboda haka miƙe yatsun ake haka zara zara, ka miƙe su. Wasu wai sai kaga sun yi haka, wannan babban yatsan sun ballake shi haka. A'a, ba haka ba ne, miƙe su ake haka. Ina fatan mun gane, ana miƙe su ne gaba ɗaya. In aka miƙe su ɗin nan gaba ɗaya, to wajen ɗagawa annabi sallallahu alaihi wasallama yana bin abu ɗayan abu uku. Ko dai haka Allahu akbar, wato yana ɗagawa yana kabbara. Allahu akbar, yana ɗagawa yana kabbara, yana gama kai hannun shi ya gama kabbarar, sai ya ci gaba da sallah. Ɗaya kenan. Ko kuma sai annabi hannayen shi na ajiye haka, sai Allahu akbar, sannan sai ya ɗaga. Ko kuma sai annabi ya ɗaga haka, sannan sai Allahu akbar. Ɗayan abu uku mu kiyaye.
Ko dai Allahu akbar ko Allahu akbar ko kuma Allahu akbar, ɗayan abu uku. Duk wanda kai yayi daidai. To malamai suka ce an fi son wata ran kai wannan, gobe kai wannan, jibi kai wannan, yafi lada. Ko mun gane? Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, in ka zo sa hannunka baka taɓawa nan, kaka taɓa kunnenka haka. Za ka sa daidai da kunnenka ne, saiti aka ce haka, ko kuma saiti da kafaɗinka. Kuma ka ɗauki abin a sauƙi, don wani in ya zo sai ya daddafa waɗanda ke dama da shi haka. A'a, haka Allahu akbar ko Allahu akbar. Sai mu kiyaye, da maza da mata duk haka ake yi. Wasu suna cewa wai in ka zo za ka iya yin haka. Mai yiwa kamar yara yanzu za su ga wannan kamar abin dariya, amma da na san muna primary school an rinka koya mana haka. Har akwai littafi jagoran masal mai sallah, za ka ga an yi hoton yaro ya yi haka. Malamai suka ce an bincika an gane yin haka din bai tabbata daga annabi ba. Abin da ya tabbata shine haka. Ina fatan mun gane. Saboda haka haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To sannan yanzu ka ɗaga hannunka ka yi kabbara, me ya rage? Sai ka ainihin ɗora hannunka a ƙirji. Da maza da mata da yara da manya duk haka sunna ta ce. Manzo Allah ya ce haka duk annabawa suke sallah. Duk annabawa ya ce haka suke sallah, suna ɗora hannunsa a ƙirji. To hannun hagu shi ake ɗorawa a ƙirji, ba a ƙasan ƙirji ba, ba a ƙasan kan ciki ba, ba kan cibiya ba, ba haka ba. A'a, wannan wasu ne cikin mazhabin Hanafiya, shi yasa za ga mutanen Indiya, Pakistan, Bangladesh sun fi yin haka. Amma abin da ya zo tsantsa a cikin sunna shine a ƙirji, sai ka sa hannunka na dama wannan haka, haka ake yi. Wannan hannun naka na dama sai ka rufe wannan na hagu daga tsakiyar wuyan hannu nan, kaga daidai wuyan hannu, to sai ka yi haka, sai ka shimfiɗa yatsunka biyar, sai ka ɗora haka. To wannan shi ake kira alwadu'u, ɗora hannu ɗaya akan ɗaya. Akwai kuma alƙabdu, ƙabalu, shine waɗannan yatsu huɗu sai ka rutso nan ƙasa, wannan babban yatsa sai ka yi haka, ƙabdu kenan. Duk ya zo daga Annabi. Wata ran kai wannan, wata ran kai wannan. Wasu na yin kuskure, suna ɗora hannu a haka ko haka. A kuskure ne. Ko kaga mutum ya yi haka, duk kuskure ne. Abin da yake daidai shine haka ko haka. Don haka jama'a mu kiyaye. Ko dai yatsun ka shimfiɗa su haka duka, kayi me? Kayi wadu'u. Ko kuma kai haka, kayi me? Kayi qabdu. Ina fatan mun gane wannan. Wannan ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce duk annabawa haka suke yi. Ya jama'a, waye bai son ya koyi da annabawa? Ko a aljanna da Allah ya tashi bayani dangane da aljanna sai ya ce fa'ula'ika ma'an nabiyina wasu siddiƙina. ‘Yan aljanna suna tare da annabawa da masu gaskiya wa shuhada. Don haka abin da muke cewa jama'a, kowa ya tashi sallah ya yi sallah haka. Wasu na cewa to in ne sallah haka ba, ba za a ce sallah ka ta ɓaci ba, amma dai daure kai kai haka mana. Yanzu misali, a ce ana so za a ɗauki aiki, wannan ya zo da credits 5, wannan ya zo da credits 8. Kai da ka zo da credits 8, za ka so a ɗauki mai credits 5 a baka? To yi wanda ya haka a sallah fa ya ci gaba. Ma'ana shi yanzu yana sallah ne direct irin ta annabawa, kai tsaye, ba wani kwana. Imamu Maliku, shugaban mazhabin Malikiya, Ibnu Abdulbarri a cikin littafin shi At-Tamhidu ya ce har Maliku ya mutu haka yake runguma hannu a sallah. Wannan magana tana cikin Fiqh Sunna kuma mujalladin farko. Imamu na Maliki har ya mutu haka yake runguma hannun shi a sallah. Mun fahimci wannan? Ibnu Abdulbarri sai ya ba da labarin cewa Imamu Malik ya taɓa sakin hannu sau ɗaya a sallah. Sai ce ko kun san dalili? Sai aka ce a. Sai ce rikici ya taɓa yi tare da khalifa, sarkin garinsu, sarkin Madina. Madina ne aka naɗa musu wani gwamna a lokacinsu, sai ya zama ɗan giya ne. Imam Malik ya ce ba za su yarda ɗan giya ya zama gwamnansu. Ya sa jama'a suka yi tawaye, sai aka kama Imam Malik aka ainihin hukunta shi. To hukuncin bulala 100 aka yi mai. To bulalan nan ya zan ana dukan shi yana kariya da hannu, sai hannun ya sage. Sai ya zan ya zo sallah ba zai iya Ɗora hannun shi haka ba. Shine sai ya saki hannun ran nan a sallah. Sai almajirai suka tambaye shi, ala gafata.